Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 34. Abbas ranar Juma'a mai zuwan nan za a ɗaura aurensa da budurwarsa, suwitinsa, wato 'yar gidan Malam kenan, Rahama. An riga an gama komai, an kai kuɗin sadaki, kayan aure ma an kai. Kawai ana jira lokaci ya zo ne. Yanzu dai auren at least abin da ya rage shine kwana 2 kaɗai ya rage a ɗaura aure. Abbas yana zaune a ɗakinsa, ya yi shiru, ya yi tagumi, ya rasa tunanin me yake yi. Shi kansa in da a sa masa wuƙa a ce masa tunanin me yake yi, bai san tunanin me yake yi ba. Haka dai yake ta nazarin duniya, ya saƙa wannan, ya saƙa wannan, ya ƙulla alkhairi, ya ƙulla sharri. Haka yake ta faman sawa a zuciyarsa. Yana cikin wannan yanayin ne ƙanwarsa Ummi ta zo. Assalamu alaikum a bakinta, bai ma ji ta ba. Ta yi sallama ya kai baki shida kafin nan ya farga ya amsa mata. Amin wa alaikis salam. Ta ce, yaya, ya dai, me ke faruwa? Na zo na maka sallama ya kai baki nawa amma baka amsa ba. Ok, kin yi sallama? To wallahi ban ji ki ba. Kai yaya, yaya, ya dai, me ke faruwa? Ba komai wallahi. Abbas shi kansa bai san tunanin me yake yi ba. Ƙanwarsa ne Ummi ta ce, yaya, ni fa ina da matsala. Matsala kuma? Kamar na me kenan? Me ke faruwa? Wallahi yaya na gaya maka. A sai Ahmad da yake zuwa gun ɗin nan, a sai ba mutumin kirki ba ne wai? In ji waye? Eh, haka su Abba suke ce mini, wai ai ba mutumin kirki ba ne. Amma akwai wani ɗan ƙawar Hajiya, wai shi za a aura mini. Yanzu haka ma ana maganan nan da ƙarfe 2 da ɗaura aurena a masallacin Juma'a. Ƙarfe 2? An riga an gama komai kenan? Amma ya aka yi haka? Wallahi na gaya maka. To, amma ke kina son shi ne? Wallahi yaya gaskiya ni bana son shi saboda ban taɓa kallon shi ma fa. Kawai a iya wayan Hajiya kawai na kalle shi. To amma yaya, ya miki ko kuma bai miki ba? Gaskiya ni yaya bai min ba wallahi. To yanzu me abun yi? Shi yasa na zo na gaya maka yaya. Gaskiya yaya ka shiga lamarin nan. Gaskiya ni wallahi bai min ba. To, wata sabuwa kenan. Ana wata ga wata. Gashi kuma yaya kai ma na zo na same ka, kana ta faman tunani. Bare a ce ni ma ka kawo min solution a nawa. To, nakin ai mai sauƙi ne. Kawai ina ga ki ma iyayenki biyayya, kawai ki aure sa. Ina ga haka shine zai fi. To amma kin san wani abu ne? Ina zuwa. Bari in je na samu Hajiya muyi issue da ita ko? Bani minti 5 ina zuwa ko? Jira ni a nan. Ta ce to. Haka ta haƙura ta jira shi akan dai ya je ya samu Hajiyar nasu domin su yi magana. Yana zuwa ya same ta a falo tana zaune tana ɗan kakkaɗe ƙafafuwanta. Abbas ya ce, Hajiya, na zo wajenki ne. To me yake faruwa? Hajiya, dama akan maganan auren Ummi ne. To ta zo min da wani magana. Magana kamar na me kenan? Hajiya, maganar gaskiya shine ta ce mini ita wanda take so. Me ke faruwa? To yanzu kenan kuna so a fasa auren kenan da wanda aka riga aka yi magana? Ai an riga an yi magana. An riga an yi magana. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Saboda haka babu wani fasawa da za a yi a ce wai ba za a ɗaura da shi ba. Saboda haka ta yi haƙuri ta koyi son sa. Saboda gaskiyar magana bare yiwu a ce mu zama ƙananan mutane ba. Haba Hajiya, yarinyar nan fa ƙarama ce, sannan kuma ta ce bata son wanda aka bata. Kin gani ina ga a nawa shawarin bai kamata a ce an bata shi ba. Na gode ma Allah da ka ce a naka shawarin ɗin. Saboda haka na riga ko in ce mun riga mun yanke hukunci. Magana ya ƙare. Aure babu fashi. Kawai ta yi haƙuri, Allah ba su zaman lafiya. Ta ce shi kenan Hajiya, ba zan ja da ke ba. Ba matsala. Zan je na same ta. In Allah ya yarda za ta muku biyayya. Wannan kenan.
Abbas dawowa ya samu ƙanwar tasa ta tafka uban tagumi da ma ya fi nasa. A hankali ya zo yana mata magana, bata ma ji shi ba. Sai da ya taɓa ta tukuna ta zabura ta miƙe. Yaya, yaya dai an yi nasara? Wallahi ba a yi nasara ba, saboda Hajiya ta ƙi, ta ce min wai dole sai kin aure sa, saboda wai an riga an yi magana. Na mata duk bayan da mata akan ta fahimta, ta ce wai ba zai yiwu ba. Ni kuma kin ga ba zan tsaya ina mata musu ba, shiyasa in ce mata to shikenan ba damuwa, dan same ki insha Allahu ke ma za ki yi haƙuri ki yi biyayya kamar yadda ya dace. To shikenan yaya, ba damuwa, na amince zan aure sa. Wannan kenan. Bayan awa 3 an ɗaura auren Ummi, wato Maryam Alhaji Salisu Mai Dala kenan, asalin cikakken sunan mahaifinsu, a kan sadaki ₦350,000 a bakin masallacin Juma'a na ƙofan Sarki aka ɗaura auren ɗin. Kuma ƙarfe 7:30 zuwa 8 da aka yi amarya gidanta. Wannan kenan. Gefen Hajiya kuwa tana nan tana fama ma 'yar tata Ummi, wato Maryam kenan, huɗuba akan cewa ki bi mijinki sau da ƙafa, mijinki shine aljannan ki, kada ki yi abun da baya so, sannan kuma kada ki kalla ba ku yi auren soyayya da shi ba ki ce ba za ki mishi biyayya ba, ki mishi biyayya iya iyawanki, saboda hakan ne zai sa ki cimma nasara da kuma riba a aurenki da shi. Kin ji bayanin na ko? Na ji bayanin ki Hajiya. Insha Allahu kuma zan yi ƙoƙarin kalla na yi abin da ya dace. To shikenan, Allah ya miki albarka. Amin amin. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 8 saura minti 15 aka ɗauki Maryam amarya zuwa gidanta da yake anguwan masu hannu da shuni, sunan anguwan kenan a haka. Ana kai ta kuwa, bayan an shigar da ita gidanta aka ajiye ta, bai wuce minti 13 zuwa 14 ba sai ga ango da tawagan abokanayensa mutum biyu zuwa uku suka rako sa. Bayan sun rako sa ne ƙawaye kuma na gefe. Aka yi sayan baki kamar yadda al'ada ta tsara, akan ₦50,000 aka saya bakin amarya. Aka cire kuɗi aka ba ma ƙawaye, suka ce to sun tafi. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kiyaye, kuma Allah ya kawo ƙazantan ɗaki. A take wani abokin ango ɗin ya ce, me zai hana ku ɗan jira mu kaɗan a waje, muna zuwa da mu zo mu kai ku gidajen ku. Suka ce a to gaskiya mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Haka ko aka yi. Bayan sun sallami ango suka zo suka sa amarya a motocinsu da suka zo da shi, aka kai kowacce ƙofar gidansu aka ajiye ta. Wannan kenan. Gefen amarya kuwa, wato Ummi, wanda aka fi sani da Maryam ko in ce Ummi, da kuma angonta mai suna Mudansir Yahaya Usman, amma an fi kiransa da Abba. Zama ya yi a gefenta da kajin da yake hannunsa ya ce, Assalamu alaikum ‘yan mata, ko in ce amarya, amarya ran gida, amarya kin sha ƙanshi. Ina gode wa Allah da ya gwada mini wannan rana na aurenmu. Duk da dai ba auren soyayya muka yi da ke ba, amma na tabbata zan baki kulawa sosai fiye da yadda baki a tsammani. Na miki alƙawarin cewa zan tarairaye ki, zan baki kulawa tamkar ƙwai a cikin dutse. Ina so ki yarda da ni, ni Abba. Na miki alƙawarin cewa ba za ki yi kuka da ni ba. Kin ji ko? Don Allah ina so ki buɗe min fuskanki domin na kalla wannan kyakkyawan fuskar nan naki. Nan ma bayan ya zo aya a maganansa, bata ko gezau ba. A hankali ya sa hannunsa mai tarin albarka yana faman ƙoƙarin buɗe ma Ummi fuskanta. Yana so ya buɗe amma hannunsa na rawa, amma haka ya daure ya yi na maza ya ɗan buɗe a hankali. Me kuwa zai gani? Wata dalleliyan yarinya ya gani. Kyakkyawa, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Ba Ummi ya gani ba. Shiru ya yi, ya ce, "A'a, ya aka yi haka? Wannan ai ba Ummi ba ce. Ina matata?" Ta ce, "Ban gane ina matanka ba. Ni ce mana." "A'a, gaskiya ban yadda ba. Ni ba ke na aura ba. Matata na aura, Maryam Ummi kenan, ƙanwar Abbas, 'yar Hajiya, ba ke na aura ba. Ta ce ni ka aura mana. Ya ce ina, wallahi ba ke na aura ba, wallahi ni ka aura. Ha, garin ya an gaya miki ina shaye-shaye ne? To ni an gaya maka ina shaye-shaye ne? Ni kai na aura mana. Ba kai ne Abbas ba? Wanda aka fi sani da Abba ba? Ƙwarai kuwa ni ne. To amma ai ni ba ke na aura ba. To tsaya, idan ke na aura, ya yanayin hiranmu yake? Duk abin da take faɗa yake faɗa mata, duka ta zayyana masa. Ya ce kai, baya da za a yi, dole akwai wani abu a ƙasa, dole tana gaya miki dukkanin irin hiranmu, amma ni ba ke na aura ba. Ta nace ya nace. Haka dai kowa ya zauna a gefen gado, kowa yana ta sake-sake a cikin ransa. Daga bisani falo Abba ya dawo ya zauna a kan kujera mai ɗaya. Ita ma biyo sa ta zauna a gefensa, ta ce haba mijina, wannan dare namu mai albarka, dare mai tarihi, dare mai daraja, dare mai abubuwa a ƙunshe kala-kala. Ta ya za a yi ka zo ka zauna a nan ka ɓata mana darenmu? Don Allah don Annabi ka zo mu je mu yi abin da ya kamata tun kafin lokaci ya ƙure. Ya ce ke, ki yi abin da ya kamata da waye? Da kai mana, saboda kai ne mijina. Ni kuma mijinki? Ta yaya aka yi na zama mijinki? Haba don Allah, ni wallahi ba na son irin wannan wasan ɗin. Wasa? Kina hauka ne ma? Ban gane ina hauka ne ba. Ni to ni da mijina kenan ba halin gaya maka abin da ya kamata mu yi. Kamar ya kenan abin da ya kamata mu yi? Ha, abin da ya kamata mu yi mana a lokacin daren cin amarcin mu. A'a, na gaya miki cewa ni ban san ki ba, saboda haka ki je ki nemi mijinki. Kamar yaya bayan da kai aka ɗaura min aure? A'a, ƙarya ne, ba da ni ba ne. To, yau na ga ikon Allah, da kai ne mana. Tashin hankali wanda ba a sa mata rana, ana wata ga wata kenan, ana cin wata, wata na kunce zani. Bayan sun gama wannan rikicin ne, Abba ya faɗa toilet ya sakar ma kansa ruwa yana wanka, amma kuma tunanin yarinyar nan yake yi. To wai ya aka yi haka? Kenan ba Ummi kenan aka aura min ba? Kenan wata ce kenan daban? Bayan kuma na san cewa ni Ummi nake so? Da wannan tunanin ya gama yin wankansa, ya dawo ya zauna a falo. Zama bai masa ba, wucewa ɗaki yayi ya je ya kwanta abinsa. Yana kwance ran shi fal damuwa. A haka bacci ɓarawo ya soma ɗaukansa, ya fara lumshe idanuwansa. Da ya ga zahiri gyangyaɗi ya ci ƙarfinsa, kwanciya ya yi a hankali yana ɗan so ya samu sukuni. Ya kwanta bai wuce da ɗan wasu ɗan mintunoni ba, sai ji ya yi ana faman taɓa shi. A hankali ya fara buɗe idanuwansa, wa kuwa zai gani? Wannan yarinya ya gani, wanda take ƙirarin cewa ita matansa ne. Ita ya gani tana faman taɓa sa. A hankali yake buɗe idanuwansa, ya so ya tashi mata da masifa, amma sai ya ji already ta riga ta iso gare sa, tana ɗan shafa masa ƙafansa, tana ɗan faman ƙara shiga jikinsa. A hankali a hankali take shiga jikinsa, bai ankare ba sai jin ta yayi ta kwanta a kan ƙirjinsa, ta manna masa na shanunta, yana jin wani kala a cikin zuciyarsa. Ya yi yunƙurin zai ɗaga ta akan yi mata masifa, amma ji da ya yi ta mannu da jikinsa ta hana sa sukuni gaba ɗaya, sai ya ji ba zai iya taɓuka komai ba. Damuwansa ya ji ta ɗan fara raguwa. A hankali ya buɗe idanuwansa ya ce, ke me haka? Ta ce haba Abba, don Allah me haka? Me yasa kake haka? Kar ka manta fa ni da kai ba auren soyayya muka yi ba, amma kuma na yarda na amince akan haka ni zan aure ka. Sannan kuma ka zo kana min wulaƙanci kana cewa wai ba ni ka aura ba. Me haka don Allah? Ba na son haka. Ni na kasa riƙe kaina a matsayina na ƴa mace na zo gare ka. To me laifina kai kuma don ka bani haɗin kai mun yi abin da ya kamata. Gaskiya ba na son abin da kake min nan, wallahi raina na ɓaci. Don Allah ka bari mu fuskanci gaba. Mu fuskanci abin da ya kamata. Shiru ya yi bai ce komai ba. Ya ce amma kin tabbata ke ce wance aka ce za a bani? Ta ce ƙwarai kuwa ni ce mana. Shikenan. Haka dai ya yarda, amma dai ba wai 100% a ransa ba. Ya dai yarda sannan kuma ya biye mata sun yi mu'amala a wannan lokacin ɗin.
Dan ba ƙaramin romantic ɗinta ya yi sosai ba, don hannayensa sun yawo sosai a gashin kanta, sannan hannayensa sun bi saƙo da lungu na jikinta. Ita ma ta taya shi saboda ta yi yunƙuri ta kama kan kaciyarsa, ta ɗan shashafa masa, sannan ta ɗan tsotsa, ta yi abin da ya kamata. Babu laifi, komai abubuwa ya yi yadda ya kamata. Ita ma yarinyar ɗin babu laifi, ta saka jiki sosai da shi, sun yi abin da ya kamata. Don kowanne babu wanda bai samu yadda yake so ba. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa, yau ya kasance sauran kwana ɗaya ɗaurin aurensa da Rahama. Wannan kenan. Amma tashi ya ce ya kamata ya je wajen Rahama. Bayan ya ci kwalliya kenan, ya saka wani boil mai kyan gaske, ya saka hula irin daren nan. Ya ɗauki makullin motansa, bai zame ko ina ba sai gidan su Rahama. Yana zuwa ko bai ma tsaya tura yaro ba, sallama ya yi, aka ce, "A'a, Abbas ne, ka shigo mana, ango kenan, ango ka sha ƙanshi." Bai tsaya wani wata wata ba, ya sa kansa ya shige gidan. Yana shigewa ko ya samu mahaifiyarta na zaune tana ɗan aikace-aikacen gida. Sunkuyawa ya yi ya gaishe ta a matsayinta na mahaifiyarta. "Hajiya, ina wuni?" Ta ce, "Lafiya lau, Abbas kai ne a gidan, ya gajiya, ya kwana biyu?" "Lafiya ƙalau, ya kuma shirye-shirye?" Ya ce, "To, shirye-shirye ana nan ana ta yi, Hajiya." To Allah ya taimaka. Amin amin. Tana ciki ai, je ka same ta mana. Haka ya wuce abinsa, bai tsaya wata wata ba, ya shige ya je ya samu Rahamansa. Tana nan a kwance a kan gado. Ta ɗan fito daga wanka ne ma, ta ɗan sa kaya a jikinta, sai dai kayan ba wani kayan kirki ba ne, dan da shi da babu duka ɗaya. "'Yan mata na, ya aka yi ne?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, kai ne a ɗakin nan haka?" Ya ce, "Wallahi shi ne zuwa ba sanarwa. Wallahi na so na kira ki, kawai dai na ɗan sha'afa ne, na ce tunda yanzu kuma ya riga ya zama daidai, ya zama ready, ba sai na kira ki ba. Kawai dai bari in ƙariso kawai in zo na kalla gimbiyata." "Iya kallon ne kawai ya kawo ka?" "Iya kallon ne mana ya kawo ni. Kai dai ka faɗi abin da yake ranka, sannan kuma ka faɗi abin da ya kawo ka. Shi kenan, zan zo wajen matata sai na tsaya ina wani kame-kame? Kawai na zo na kalle ki ne." "To, kamar da gaske." "Gaske ne mana, tun da gashi nan na zo gare ki." Ta ce, "Ai ban ce ba da gaske ba, amma ina nufin iya kallon ne kawai ya kawo ka. Kin kalle kin nan ba, ke ma kanki ke kike ƙara wuta, kike ƙara zuga ni akan na yi abun da ba shi ne ba. Na gaya miki iya kallon ki ne kawai ya kawo ni wajen ki. Amma kin zo kina faman ki yi min wani fassara. Ni fa bana son irin hakan da kike min nan. Yanzu da zarar na ce kuma zan yi wani abu, sai ki ce min a'a, ga zance ga magana. Na gaya miki ga abin da ya kawo ni." "To, shi kenan. Allah ya sa haka ne da gaske. Ai ma ya saka ai. Sai dai idan ke ce za ki canja mini lissafi na." "A'a, na isa ni asuwa. Daman da lissafin ka ka zo." "Ok, wato dai na fahimce ki. Ke dai bakinki baya mutuwa ko?" "Wallahi ba haka ba ne. Kai ma ka san ai baran so na faɗa abun da ranka bai so ba. Sannan kuma baran so na yi abun da za ka ji haushi ba. Kawai dai na san kai ɗin ne idan har ka zo gida ka same ni. Bare ma yanzu da ka same ni a ɗakina, ai sai abin da hali yayi." "Ok, shi kenan. Tunda kin san kwanan zancen, ai kin ga bai kamata a ce kina hana ni abin da nake da buƙata ba. To, shi kenan. Allah dai ya nuna mana wannan auren. Auren ai yaushe ne ma? Ina ce auren gobe ne. Auren gobe ne. Gobe Juma'a ko? Shi kenan. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Amin. Mijina, mijina na kaina. Kai, in kina gaya maganar nan ba, gaba ɗaya kina fasa min kai. Sai in ji tamkar in sace ki in gudu da ke. Allah ko? Ƙwarai kuwa na gaya maka. Ke dai bari. Allah dai ya kyauta. Sannan kuma Allah ya bamu nasara. Allah ya bani ke masoyiyata. Ai Allah kan ma ya riga ya baka ni. Me ya rage? Ai ba wani abun da ya rage. Ke dai tukunna. A ɗaura tukunna mana. Ɗaurawa kan me ya rage? Ai yanzun nan ma in ka ce a ɗaura, za a ɗaura. Ni asuwa.
Ai in ba goben nan ta yi ba, ba wanda zai kula ni ko na ce a ɗaura mana aure da ke. Ke ma na san kin san da haka. To tun da an riga an biya sadaki kan me ya rage? Ai sai ɗaura aure kawai shine kawai ya rage. Haka ne ko? Eh mana. To shikenan, ba komai. To yanzu ya labari, ya shirye shirye, da me da me ka tsara mana? To abubuwan nan tsara mana dai suna nan suna tafiya. To amma yanzu a haka zan faɗa miki, kina nan nesa da ni, ai ba zan ji daɗin iya faɗa miki abin da muka tsara ba. Kawai dai in kina so na gaya miki, ki matso kusa da ni, hakan ne zai sa in samu daman faɗa miki dukkan abin da aka tsara. Da dai a yi hali kenan. Hali? Ok, wato ina da wani halin banza kenan ko? Wanda zan miki ko? Ok, shikenan. Ni wallahi gaba ɗaya ka zo ma a birgice wallahi. Gaba ɗaya kana ta min wani fassara wanda ni kaina wallahi ban fahimci wannan fassarar naka ba. A'a, ai ba haka ba ne. To shikenan, tasowa ta yi ta matso daga inda take, ta zo ta same sa ta ce, shikenan mijina, ga ni nan gare ka, ka yi dukkan yadda kake so ka yi da ni, na baka dama. Ba sai ka tsaya kana ta wani kewaye-kewaye ba, saboda nan da gobe ko in ce nan da kwana ɗaya ni na zama mallakinka. A ko da yaushe kake so na a kusa da kai, za ka gan ni, babu shamaki. Saboda haka na zo gare ka mijina, ya kake so a yi? Me ya faru? Ba na so na kalla ɓacin ranka, ba na so na kalla ka ɓata rai saboda ni, ba na so na kalla wani abu ya taɓa min kai. Mijina, me yake damunka? Wa ya taɓa min kai? Don Allah ka faɗa mini domin in share maka hawayenka. Matana kenan, farin ciki na. A ko da yaushe da zarar aka ce raina ya ɓaci, sai kin san hanya dubu wanda zaki ki faranta min rai. Dole na faranta maka rai. Ba zan so a ce na kalla ɓacin ranka ba. Dan so a ko da yaushe in kasance mai kula da kai, mai maka kulawa na gaggawa. To, na gode sosai. Shi ma ɗago ta ya ɗora ta a kan cinyarsa. Yana wasa da gashin kanta. Ita kuma me za ta yi Rahama in ban da lumshe idanuwanta? Tana faman lumshe idonta, tana wani ƙara biye masa. Sa ta yayi a tsakanin ƙirjinsa, yana wasa da gashin kanta, yana ɗan shafa mata kumatunta. Ta ce, farin ciki na, amma ka san babu wani ɗa namijin da yake taɓa jikina idan ba kai ba. Ka riga ka zama sirrin zuciyata, ka zama ɓargo da tsoka da yake cikin jinina. Wallahi ba zan iya hana ka taɓa jikina ba saboda ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba na so na kalla ka ɓata rai saboda ni. Don Allah masoyina, ka riƙe mini amana. Ba na so a ce yau da rana ɗaya na yi kuka saboda kai ba. Dan Allah mijina, kar ki damu farin cikina. Ai ni naki ne. A ko da yaushe zan kasance naki. Kin ji ko? Ni ma nan ba zan so a ce kin yi kuka saboda ni ba. Kin ji ko? Saboda na riga na riƙe miki amananki. Ta ce, na gode sosai mijina. Hannunsa ya ɗauka ya dinga turawa a cikin riganta, yana taɓa mata na shanu, yana wasa da su. Kan ɗan tsinin shanunta ya kama murzawa a hankali. A take ya kalla Rahama ta fara canja yanayinta, ta fara canja idonta, saboda idonta sun fara juyewa, sun fara wani jujjuya, suna zama wani iri. Ya fahimci hakan ɗin, amma da yake abin da yake da buƙata kenan ya yi mata, bai damu da kalan yadda idanunta suka juya ba. Hannunta ya riƙe, ya sa a cikin hannunsa yana ɗan duddunƙulewa, ɗayan kuma yana ta wasa da ilahirin dukiyan fulaninta, yana ɗan mammatsawa. Tana jin wani shocking, tana jin wani yanayi yana ta ziyartanta. Ta rasa ta ina za ta fara yi masa magana domin ya ƙyale ta, amma ina, hakan ta ci tura, saboda shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji, shi kaɗai ya san wani irin ƙoraman daɗi Rahama ta sa shi a jiki. Shi yasa bai damu da ya sake ta daga halin da ya sa ta ba. Ya zaɓi kawai ya ci gaba da sha'aninsa, ya ci gaba da lamarinsa, ya ci gaba da romantic ɗinta yadda yake so, saboda hakan ne burinsa. Ita kuma gaba ɗaya ta fara fita hayyacinta, yadda yake sarrafa ta, ta yadda yake so ya juya ta nan ya dawo ta nan, amma hannunsa fa bai bar cikin rigan dukiyan fulaninta ba.
A haka ya ci gaba da faman sha'aninsa, yana mata wani magana a hankali, "Rahama, ya dai?" Ido kawai ta kafe da shi, ta kasa taɓuka komai, ta kasa yin magana idan ban da biyan wata da ta ƙara yi. Can yanzu tana masa magana a hankali, "Abbas, Abbas, Abbas." Ina bakinsu ya haɗe waje ɗaya, yana tsotson bakinta ta yadda yake da buƙata, ita kuma hakan take jin daɗi again na biyu. Yana ta yi mata abubuwa makamanta, ya dawo da hannunsa da yake kan dukiyan fulaninta kan maranta, yana shafa mata a hankali, tana wani ƙobare-ƙobare, tana wani fisge-fisge, tana wani shure-shure, tana kiran sunansa cikin wani kalan murya, "Abbas, Abbas." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, na gode sosai.